Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin ga ta bata kare ba.
Amma yanzu za mu fara da siyasar Jamhuriyar Nijar. A Nijar ɗin da yammacin jiya, wato Laraba ne, hukumar zaɓen ƙasar mai zaman kanta ta sanar da sakamakon zaɓen cike gurbi da ya gudana a ƙarshen makon da ya gabata na 'yan majalisar dokoki 'yan asalin ƙasar da ke ƙasashen ƙetare, inda daga cikin jam'iyyu 10 da suka shiga takara, uku ne kacal suka yi nasarar samun kujera ta 'yan majalisa, ciki ko har da jam'iyya mai mulki da ta faɗi a wannan karin. Wakilinmu a mai Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta CENI ta fitar da sakamako a gaban wakilan jam'iyyun siyasa da suka kasance cikin wannan takara, inda ta sanar da waɗanda suka samu kujeru na 'yan majalisa. Nafi'u Wada shine jami'in kula da hulɗa da jama'a na hukumar zaɓen ƙasar ta Nijar, ya fasara yadda sakamakon ya kasance.
Ƙasa 15 suka yi zaɓe, kuma ƙungiyoyin siyasa 10 suka yi takara. Yanzu kuma kujera biyar ce a majalisa ta ƙasa. Da muka ida muka tantance wayanda suka dace a ba wannan kujerun, shi ya kasance jam'iyya siyasa MNSD Nasara ta samu kujera guda, Lumana ta samu kujera biyu, sai PNDS Tarayya ta samu kujera biyu. Shine kujerar biyar da aka yi ta 'yan majalisa na ƙetare.
Lalle a baya jam'iyya mai mulki ta PNDS Tarayya ta kasance da kujeru uku, amma yanzu ta dawo da kujeru biyu, inda jam'iyyar adawa ta Lumana Afirka ta dawo da kujerunta biyu da take da su, yayin da jam'iyyar MNSD Nasara ta Sani Umaru ta samu kujera ɗaya. Sai dai a cewar Bubakar Duka, mamba ne a kwamitin koli na jam'iyyar Lumana Afirka, zaɓen ya nuna cewa har yanzu jam'iyyarsu ta adawa ta Lumana tana nan da ƙarfinta a ciki da wajen ƙasar.
Tunda kowa ya tabbatar da siyasar Lumana siyasa ce mai ƙarhi, kuma ta taka rawa a zo a gani, kuma in sha Allahu za a gani a gaba ma, saboda yan aka dibi zaɓen ƙasar waje da an kai na farko, Tarayya abin da ta kawo député uku, yau ta kawo biyu kenan. Kaga mutane la Allah wadda kenan da yadda take ta yadda mulki a ƙasar Nijar hamma ƙasashen waje.
Sai dai da yake magana kan wannan sakamako a matsayinsa na mamba a jam'iyya mai mulki ta PNDS Tarayya, Abdallah Muhammadu Tawa ya ce lalle wannan sakamako zai ba su damar su sake zama domin yin nazari.
Lalle a zaɓen da ya wuce ɗan majalisa uku ke gare mu, amma yanzu mun dawo da ɗan majalisa biyu. To wannan bai samu fargaba kuma ba zai samu tsoro ba, sai dai ya ba mu damar mu shirya mu ga menene dalilin da yasa muka dawo da ɗan majalisa biyu, kuma me ya kamata mu yi domin mu gyara. Wannan jam'iyya ta MNSD Nasara da ta samu ɗan majalisa guda ya ba mu dama cewa a ƙasar waje tahiyar mulkin mu tana tahiya daidai yadda 'yan Nijar mazamna ƙasar waje suke so.
A jawabin da ya yi, shugaban hukumar zaɓen ta ƙasa Metar Issaka Souna ya yaba yadda zaɓen ya gudana cikin tsanaki ba tare da wasu matsaloli ba, wanda ya ce wannan sakamako sakamako ne na wucin gadi wanda kotun koli mai kula da harkokin zaɓe ita ce za ta bayar da sakamako na dindindin a nan gaba bayar ta dubi ƙararraki idan ma akwai su. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To daga Nijar za mu je Najeriya, inda bayan fama da tashe-tashen hankula da galibi ke shafar kabilanci da na addini, hukumomi a jihar Taraba da ke arewacin Najeriya suka nemi shawarar shugabannin addinai domin samar da hanyoyin sulhu game da yafiya tsakanin al'umma a jihar. Da wannan karin ƙoƙarin suka gayyato jagororin addinai domin zama na musamman. Wakilinmu Isa Usman Jalo ya halarci zaman tattaunawar a Jalingo, a kuma rahoton da ya aiko mana.
A yunkurin samar da zaman lafiya tsakanin al'ummu da kuma magance taɓarɓarewar tsaro a jihar Taraba, gwamnatin jihar ta saɓi layar magance matsalar tsaro da ta buƙaci gudumawar shugabannin addinai ciki da wajen jihar. Shugaban mabiyan ɗarikar Kadiriya, Sheikh Karibullah Nasiru Kabara, ya buƙaci al'umma da su kauracewa dukkan abubuwan da ka kawo yamutsi ko hargitsi.
A sanar da musulmi cewa meye ma addinin, wato addini ne na zaman lafiya, na kwanciyar hankali, na haɗin kai da ƙaunar juna. Saboda haka irin wannan ziyarce-ziyarcen da muke yi a nan ne muke faɗakar da yan uwan abin da addini ke kira zuwa gare shi. Ina tabbatar maka da cewa in Allah ya yarda za su taimaka wajen samar da haɗin kai da ƙaunar juna a cikin al'ummar ƙasar mu ta Najeriya. Idan aminci.
Da ƙaunar juna ya samu, za su yi maganin da hankali da kuma za su yi maganin duk wani abu da zama barazana a cikin amincin al'umma.
Malamin addinin Kirista nan a jihar Taraba, Reverend Dr. Riman Shamaki, ya ce a sakamakon take ka'idojin sulhu da ɓangarorin da ba sa ga maciji suke yi, kuma manoma da makiyaya, da kuma rashin taimakawa jami'an tsaro, shi ke mai da hannu agogo baya wajen samar da zaman lafiya a faɗin jihan.
Abin da ya sa rikicin ya sake faru shine ba bi matakin da aka shimfida daga farko ba. Mun samu ganewa cewa a koma duk Fulani mazaune wurin su samu su je wurin sarakuna a tabbatar da zaman su, a koma inda suke da, domin masu noma su yi noman su, bayan da an gama girbe sai a dawo a yi kiwo. Gwamnati ta ɗauki mataki, za su yi ziyara inda wannan abu ya faru a tabbatar da hanyar zaman lafiya na wannan ɓangare.
Ga dukkan alamu dai wannan taro ka iya haifar da ɗa mai ido, kamar yadda shugabannin ɓangarorin suka bayyana.
Gwani Mustapha Bali ya ce musamman mu matasa mu tashi mu nemi ilimi, sannan kuma duk yadda za mu yi mu zauna lafiya da kowa da kowa.
Ne sarkin Jinuwan Yifiye mai suna Wasa Godson Dallami, a representative na sarakunan Kutawa. Ina ba da gaskiya da sa zuciya cewa zaman lafiya ta zo. Tare da mu da Fulanin da suke nan dama za mu haɗa hannu ne a dukkanmu mu ba kanmu hankuri mu yi zaman lafiya tare.
Gwamnatin jihar Taraba ta kuma buƙaci al'ummar jihar da su kasance masu yafiya da kuma girmama juna, ta bakin babban sakataren hukumar kiwon lafiyar na jihar, Dr. Ahmad Kara, ya bayyana haka.
Kuma muna roƙon a yi haƙuri, a bi dokoki, bi abin da gwamnati take so domin a samu zaman lafiya. Mun haɗa kai, kun yadda za ku bi abin da kun rubuta akan accord naku nan.
Fatan al'umma dai a samar da zaman lafiya mai ɗorewa, ganin yadda rayuwa ke ƙara tsananta a Najeriya. Isa Usman Jalo, DW Hausa, daga Jalingo a Najeriya.
To fitaccen attajirin nan na duniya wato Bill Gates ya buƙaci gwamnatocin ƙasashe masu tasowa da su mai da hankali wajen baiwa matasa ilimi na zamani, musamman ma ɓangaren kimiyya da fasaha. Bill Gates ya yi wannan kiran ne a birnin Lagos yayin wata ganawa da ya yi da matasa a yunkurinsu na tsayawa da kafafunsu a fannoni na musamman kasuwanci. Akan wannan batun kuma ziyarar da Bill Gates ɗin ke yi a birnin na Lagos da ma wato jamhuriyar Nijar, Fauziya Dauda ta tuntuɓi Comrade Kabiru da katanin ƙungiyar Kaja, ƙungiyar da ke fafutuka wajen tabbatar da ci gaban al'umma a Najeriya. Ta kuma fara ne da tambayar Comrade yadda ake kallon ziyarar attajirin Mr. Bill Gates a Najeriya da Nijar.
To gaskiya ziyarar shi wani abun maraba ne, domin ko ba komai zai zo ya ga tasirin da irin wannan tallafi da haɗin gwiwa da cibiyarsu take yi da kuma gwamnatoci a Afirka. Idan kika duba kasafin kuɗi na jihohin Najeriya da yawa, za ki ga akwai gurare da ake abin da ake kira counterpart funding, ana haɗakar kuɗi domin wasu abubuwa musamman fannin lafiya.
Zai gana da ƙanana da kuma matsakaitan 'yan kasuwa da ma wato masana'antu akan bunƙasa fannonin kimiyya da fasaha ta ƙirƙira. Wasu za su iya cewa, ta wace hanya Najeriya za ta ci moriyar wannan abu da Bill Gates ke muradi?
A Najeriya za ta ci moriyar wannan abu domin idan kika duba za ki ga ana da miliyoyin a masu ƙanana da matsakaitan masana'antu a Najeriya, sannan kuma suna fama da matsaloli masu yawan gaske. Akasarin waɗannan ƙananan masana'antu suke riƙe da tattalin arzikin ƙasar. Za su zauna su tattauna, shi kuma daga ɓangaren su za su duba su ga wani gudunmawa za su iya bayarwa, ya za a iya musu ƙoƙari a samar da irin su abin da ya shafi abin solar ɗin nan da kuma wasu hanyoyi da kuma hanyar da za su samu irin wa'annan raw materials ɗin, ya kuma za a yi a tallafawa a tabbatar da inganci tsakanin alaƙar da ke tsakanin masu irin wannan ƙananan masana'antu da kuma manoma.
To Bill Gates dai ya yi suna a ɓangaren ayyukan taimakawa al'umma a ƙasashe daban-daban. Yaya kake ganin 'yan kasuwa da masu masana'antu na Afirka da ma Najeriya ga misali za su koyi da shi wajen samar da abubuwa na kamar more rayuwa ga al'umma, musamman ma a yankunan da suka wala Allah kafa kamfanonin nasu?
Misali, mai kuɗin Afirka Aliko Dangote yana da abin da ake kira Dangote Foundation, kuma yana taimakawa. A'a, ba magana ce ta kai setting foundation ka ajiye mutane. Ya kamata lokaci zuwa lokaci a rinka samu ana ganawa tsakanin waɗanda suke amfana da abubuwan da foundation ɗinka yake yi da kai kanka da kake samarwar. Yanzu zaki mamaki, Bill Gates ne zai baro inda yake zo ƙasashen Afirka ya gana da 'yan kasuwa kamar da kika faɗa na ƙasa. Yaushe muka taɓa ji Aliko Dangote ya shirya wani ganawa, misali ya je zai gana da 'yan kasuwar misali Gombe State misali, ko zai je Abia, a ce an yi taro an yi kwana 2 ana tattaunawa?
Comrade Kabiru Dakata kenan na ƙungiyar Kaja da ke fafutuka wajen tabbatar da ci gaban al'umma a Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda yayin da aka shiga makon ƙarshe na bikin sallar layya, yanzu haka dabbobi sun fara cika kasuwanni, inda kuma a lokaci guda jama'a ke kokawa da tsadarsu. Ga dai wakilinmu na Kano Abdulrahman Kabir da ƙarin bayani.
Mafi yawan kasuwannin dabbobin, waɗanda galibinsu na wucin gadi ne, an turke tumaki da awaki, shanu da raƙuma. A kasuwar dabbobi ta Goron Dutse na tara an turke duka waɗannan dabbobi na ni'ima, inda na nemi jin mafi ƙasan farashin raguna daga mataimakin shugaban ƙungiyar kasuwar, Sabo Zubairu Ibrahim.
Mafi karanci dai wanda yake da kwari zaka siya, to insha Allah ka zo da 60,000, to in Allah da zaka samu kwakwaran ragon da zai wadace ka kuma da iyalinka kamar mutum 10, to in Allah da za ku yi amfani da shi kowa cikin kwanciyar hankali da wadata.
To amma ya farashin manyan dabbobi yake shi kuma?
Kamar misalin saniya, idan ka zo da kamar 200,000, 180, 170, to insha Allahu za ka samu kwakwara. Shi kuma namijin sa idan ka zo kamar da 250, 300, insha Allahu za ka samu kwakwara. Raƙumi shi kuma idan ka zo da kamar 200 shi ma da 80, 150, shi ma Allah da za ka samu kwakwara.
Ko da yake Malam Sabo ya musanta cewa akwai tsadar dabbobi, amma a bayyane take karuwar mabukata ta sa wasu suna raya wannan suna ne da dabba da take ganin ta fiye musu, ba tare da la'akari da hukunce-hukuncenta ba. Kan haka ne sai na tambayi wani malamin addinin Musulunci, Malam Shehu Mustapha Mai Jama'a, ko ya fikon ladan waɗannan dabbobi yake a layyar?
To wanda fifiko shine jinsin rago, shi ma namijin ya fi macen, wato rago ya fi tunkiya. Bayan shi sai jinsin awaki. Jinsin awaki shi ma kamar su bunsuru da sauransu ana yi da su, shi ma namijin ya fi macen. To bayan wannan jinsin ƙananan sai manya, sai ɓangaren shanu. Bayan ɓangaren shanu a daraja sai ɓangaren raƙuma, saboda na ƙasan ya fi daɗin nama, to shi aka fi buƙata.
To ina hukuncin wanda ya fifita manyan dabbobi kan ƙanana?
Wataƙila mutane suna buƙatar yawan nama ne, ko saboda wanda iyali za su ci da kuma wanda za a yi sadaka da shi, tunda mun sani ita layya Allah subhanahu ta'ala ya faɗi cewa fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir. Mutum zai ci kuma zai ba talaka wanda yake mabukaci.
Na sake tambayar Malam Shehi matsayin shekarun kowace daga cikin waɗannan dabbobi da za a iya wannan ibada da su.
A babun ƙananan dabbobi na ainihin rago da tinkiya da akuya, ana duba wanda ya shekara 1. A kuma ɓangaren akuya da bunsuru, shi ma hukuncinsu ɗaya da wannan, amma shi malamai sun ce shi sai ya yi shekara. Sannan ɓangaren shanu shine wanda ya yi shekara 3. A ɓangaren raƙuma kuma wanda ya cika shekara 5 daidai.
Abdulrahman Kabir, sashen Hausa na DW daga Kano.
To madalla, za mu ci gaba da rahotannin gaba kaɗan bayan an saurari wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
A wannan mako.